الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله تبارك وتعالى عن السادات التابعين والأئمة المهديين من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu imani, ya ba mu musulunci. Muna yi wa Allah godiya kuma muna roƙonsa ya matar da mu akan imani. Ya ku yan uwana, bayan haka Allah madaukin sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an ɗauki wani lokaci, an yi wata fatara ta lokaci ba a turo manzanni ba, sai da aka daɗe babu wani manzo, shine ala fataratin minar rusul. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cikin kishirwar bukatarsa, kuma sai ya haɗa shi da littafi, ya ce wannan littafi ka riƙe shi don ka yi hukunci da shi a tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani na gaskiya. Allah ya ce lalle kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya mai ƙaƙƙiya, hanyar Allah wanda yake shine mamallakin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa shaida cewa shi shiryarwa yake zuwa ga hanya mai gaskiya kuma hanyar Allah. Kenan duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ku zama masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya zo ya da'awa, mutane suka rabu kashi biyu, bangarori guda biyu, aka samu muminai ko musulmai, aka samu kuma kafirai. Haka aka ta jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya tun ba yau ba. Gwagwarmaya ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya wani abu ne wanda yake tun da akwai shi. Sai Allah ya jarrabi al'ummar musulmi da wasu jama'a a cikin mutane da suka fanɗare wa karantarwar annabi, suka zamanto jama'a ce ɓatacciyar jama'a, su ne Yahudawa. A duniya musulunci bai da maƙiyi irin Yahud. Shi ba Yahudi ko bai fito fili ya yaƙe ka ba, to zai kafa wasu ra'ayoyuka nasa da zai rinƙa yaƙansu da kai. Ba Yahude yana da basira, yana da wayo, ta yadda kana musulmi in ba kayi waye, in ba kayi da gaske ba, za ka rinƙa rayuwa ne a bisa tsarinsa. Ko baka zama ba Yahude ba, to zai kawo tsare-tsare tsare-tsare tsare ka ta rayuwa akan tsarin Yahudanci, ka sani ko baka sani ba. To kenan ba wanda ya kamata ya karanta waye ba Yahudi ya san shi irin musulmi. Yau su suke juya duniya, su suka fi kowa ƙarancin yawan mutane, amma su suke sarrafa duniya saboda makirci. Kana cikin tsakiyar ɗakinka a gidanka, za ka zo kana rayuwa akan tsarinsu na Yahudawa. Da haka musulmi dole ne ya san su waye waɗannan mutanen don ya guje su, kuma ya faɗakar da 'ya'yansa da zuri'arsa su guje su. Amma abin tausayi, wannan huɗuba yau tana bayani ne akan su waye Yahudawa. Ka san ba Yahudi, ka san yadda Ƙur'ani, hoton da Ƙur'ani ya bayar akan ba Yahudi. Amma abin tausayi shine sai ka ga da yawa daga cikin musulmi suna sifantuwa da wannan sifofi na Yahudawa ɗin 100% ko 50% ko 60% ko 70%, wanda da waɗannan sifofi Allah ya ɓata su a cikin Alƙur'ani. Amma yau mun waye gari mun rungumi waɗannan sifofi nasu, waɗannan ɗabi'u nasu, muna rayuwa a kai. To fa ainal islam? To ina musulunci? Ina son Allah ɗin? Ina biyayya ga Allah ɗin tabaraka wa ta'ala? Allah ya tsarkake manzon Allah, ya ce da shi shi mai shiryawa ne zuwa ga hanya ta daidai. Haka aka yi ta fafata tsakanin manzon Allah da waɗannan halitta. Yahudawan nan malam, Allah ya musu baiwa da yawa da yawa da yawa don ya jawo hankalin su imani da Allah, amma da yake butulu ne, marasa mutunci ne, marasa kirki ne, sai suka wayi gari tukuicin da za su bawa wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine su yaƙi annabawansa, su yaƙi addininsa. Allah ya yi bayani a cikin ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani.
Yahudawa ya musu baiwa da yawa, ya musu kaza, ya musu kaza, amma suka ƙi baiwar, suka yi girman kai, suka yaɗa fasadi da barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ƙasa. Allah ya ce ku tuna fa lokacin da muka kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna da mutanensa, suna gana muku azaba, yasumunakum su'al azabi. Duk inda ka ji a Qur'ani Allah ya ce yasumunakum su'al azabi, Yahudawa ne ake ganawa azaba, Allah ya kuɓutar da su fa, yake ba su labari cewa da kuna hannun su wani ana muku azaba, muka kuɓutar da ku. Ba wannan kaɗai ba, Fir'auna mai bai ba, yayi ta yanka ainihin wato 'ya'yansu mata, maza yana barin mata. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Wannan jarrabawa ce mai girman gaske daga Ubangijinku. Allah ya kuɓutar da su daga damkar Fir'auna. Fir'auna ya biyo su, zai halakar da su, zai karar da su. Allah ya buɗa musu teku, suka tsallaka teku yadda ka san zaka tsallaka titi, tsawon daurin titi. Wa iz farakna bikumul bahra, ya ce fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Muka kuɓutar da ku, kuka wuce. Su kuma Fir'auna da shi da mutanensa kuna kallo, muka sa ruwa ya haɗiɗiye su, ya halaka su, wanda shine sababin halakar Fir'auna. Kuna kallo kuna gani, amma washe gari sai suka dawo suna aiki irin na fir'aunancin. Yahudu kenan, suka kafirce wa Allah, suka dawo suka ɗauki gabarar yaƙi da annabin Allah, Annabi Musa. Haka kuma suka yi taurin kai wa Annabi Harun. Annabi Harun wakilin Annabi Musa ne. Ya Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabil mufsidin. Ya umarce shi ya tsaya ya gyara masa mutanensa, ya kyautata, ya ce kar ka bi hanyar maɓarnata. Suka fanɗare wa Annabi Haruna yayyayyayyayi lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji. Allah ya ce ya zaɓi mutane, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya ɗauki mutane 70 ya tafi da su. Ya ce ya kai Haruna, kula mun da waɗannan mutane. Amma daga baya Annabi Musa da ya dawo, annabin Allah, mutanen annabin Allah, wallahi da ya dawo sai ya tarar suna bautar ɗan maraƙi. Annabi Musa ransa a ɓace ya zo yana yi wa Annabi Haruna magana. Ya ce ya Haruna, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Da kaga mutanen nan sun bata, me yasa baka bi ni ba? Saba umarni na kai? Annabi Haruna yake ba Annabi Musa uzuri, qala ya ce ya ibn um la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Ya bashi hanzari, yayi masa uzuri dangane da abin da mutanen suka yi, fanɗare masa, sun fi ƙarfinsa, ma'ana sun fi ƙarfin annabin Allah, suka taurare. Allah ce wa laqad qala lahum Harun, wa laqad qala lahum Harun min qabl ya qaumi innama futintum bihi wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Allah ya ce ai Haruna ya fita, ya riga ya musu wa'azi, ya gaya musu, ya ku mutane, ya ku Yahudu, an fajarrabe ku ne da wannan dan maraƙi fa. Innama futintum bihi wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ubangijinku da za ku yi masa bauta shine Allah ar-Rahman, ku bi ni, inji Annabi Haruna, ku yi da'a wa umarnina. Amma ina, ba su yi ba. Yayin da Annabi Musa ya dawo, me kun su bashi uzuri da hanzari, sai suka kama girman kai, sai suka kama dagawa, suna bashi ansa, suna masu nuna isa. Shine Allah ya ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Dawowan Annabi Musa daga gana da Ubangiji, shi yana murna ya zo zai isa musu sako, sai suka ce to muna shaida maka ba za mu taɓa yin imani da kai ba, wannan ubangijin naka sai ka nuna mana shi mun gan shi kiru da muzu. Yahudi kenan. Shine zaka ji ana cewa ai wani ba Yahudi ne ai. To iya taurin kai da rashin mutunci kenan.
Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Shi da yana gani ya tafi ya bar musu Harun. Sai ka nuna mana Allah nan mun gan shi, hatta nara Allah jahra. Ai tuntunin suka fusata Allah, Allah ya sa tsawa ta halakar da su. Fa akhadatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Yan uwana, su Yahudawa su ne mutanen da a ƙaryarsu, a ƙarya suke raya cewa wai su mabiya Annabi Musa ne, ma'ana wai Annabi Musa shi annabinsu ne, kuma suna bin addinin Annabi Musa. Ƙarya ne. Haƙiƙanin gaskiya addinin Annabi Musa addinin musulunci ne. Gashi nan Qur'ani ya ba mu labari, Annabi Musa da kansa yana cewa ya qaumi in kuntum amantum billah, ya ku mutane na, in dai har kun yi imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. To ku yi da dogaro gare shi in ku musulmi ne. Kaga kenan akan musulunci ya kiraye su. Ga matsafan nan bayan sun yi imani, matsafan da suke tare da Fir'auna cewa suka yi rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Ya Ubangiji, ka kwaranyo mana haƙuri kuma ka ɗauki ranmu muna musulmi. Musulunci Annabi Musa ma ya kira akai, ba yahudanci ba. Alƙur'ani ya yi bayanin Yahudawa suna da ɗabi'u kala-kala wanda a kan haka wannan ɗabi'a suke kuma ba za su taɓa rabuwa da ita ba. Ɗabi'a ta farko, akramakumullah, dan na gyara ku gyara, ita ce ɗabi'ar warware alƙawari. Na ɗauko muku ƙisar Yahudawa ko labarin Yahudawa da munin Yahudawa ne, ba so nake a kai ga wato ba bayanin Yahudawan ne ya dame ni ba, bayanin sifofin Yahudawan shine ya dame ni. Me yasa Allah ya zargi Yahudu da su Yahudu ne? Saboda suna da waɗannan ɗabi'un. To ana faɗan sifa sai kuma ka duba kanka yaya kake kai. Allah ya riga ya yi bayani ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin Alƙur'ani dangane da waɗannan mutane, ƙaumun khawana, mutane ne masu warware alƙawari. Kai musulmi, kar ka yadda ka sifantu da warware alƙawari, kar ma ka ɗauka ballantana ka warware. Idan ka san ba za ka iya cikawa ba, to kar ka ɗauka. Alamar mutumin kirki, alamar ɗan ƙwarai, ɗan arziki shine in yayi alƙawari yana cikawa, baya sabawa. Saboda kar ya zama ya sifantu da sifar Yahudu. Yahudu su ne mutanen farko da suka fara warware alƙawarinsu da Allah. Yahudu su ne mutane na farko da fara suka warware alƙawarinsu da annabin Allah. Kai har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da suka zo suka warware alƙawarinsa, suka ƙetare iyaka. Allah ya hana su kama kifi ranar Asabat. Allah ce fa qulna lahum la ta'du fi sabt, kar ku je ku kama kifi. Suka ce to, amma wallahi sai da suka je ranar da aka ce ka su kama kifin, ranar suka je suka kakkafa komayensu. Kafin ranar ka suka je kakkafa komayensu, suka yi ta kama kifin da Allah ya ce kar su kama. Allah ya zarge su akan wannan. Allah ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Saboda wannan saba alƙawarin da saba wa Allah, Allah ya fushi ya ce duk ku zama birrika. Shine asalin samuwar halittar biri. Kunu qiradatan khasi'in. Qirada jam'i ne na qird, biri. Kwana uku suka yi suna a matsayin mutane, Allah ya juye da suka zama birrai kwana uku. Ya canja musu halitta don ya nuna musu fushinsa akan ɗabi'ar da suke da shi. Allah ce faja'alnaha nakalan, faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Ta zama azaba. Wannan abin da Allah ya musu azaba, ga abin da yake gaba, ga abin da yake baya, kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina warware alƙawari. Duk wanda yake alƙawari yana warware shi tsakaninsa da Ubangiji fa akwai damuwa ranar da ya gamu da Allah. Kar ku yi alƙawari ku warware. Kuma Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin, wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Allah ya sifanta Yahudawa da mafiya sharrin mutane waɗanda suke da mummunar makoma a wajen Allah. Ya sifanta da sifa ta tsinuwa, ya tsine musu albarka, la'anta, ya yi fushi da su, ya mai da su birrika da aladu. Ka kalli dai munin alade, amma sai da Allah ya juya suka zama aladu.
Suka yi ta bautar ɗagutu. Allah ce waɗannan su ne sharrin makanan wa adallu an sawa'is sabil, mafiya sharrin makani, mafiya sharrin matsayi, kuma su suka fi kowa ɓata daga hanya ta daidai. Allah ya ce waɗannan mutane tsinannu ne. Man la'anahu Allah, tsinannen za ka yi sha'awar kai koyi da shi. Wa ghadiba alaihi, wanda Allah ya fushi da shi za ka yi sha'awar kai rayuwa irin tasa. Kana ganin kai a kaskance kake, kana ga tsarin musulunci tsari ne wanda bai maka ba, ka fi sha'awar rayuwa ta bayahude. Sai ka ji mutum yana ce, haba malam, ga masu rayuwa can. Wato shi yana ganin an matse shi, an takure shi, tunda an ce sallah, tunda an ce ba addinin Allah, tunda an ce musulunci. Ya ku yan uwana, su dai Yahudawa cikin sifarsu ba su da alkawari. Duk abin da za ka yi da Bayahude, wallahi tallahi zai ce ma kaza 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 da sauransu. Kai za ka ga kamar zai cika ma ne, amma yana jan ka ne saboda sai ka kai matuƙa inda yake so, shikenan sai ya baza ka. La ahada ma'ahum, ba su da alkawari. Haka Qur'ani ya faɗa, kuma gaskiya ne magana Allah. To suka saba wa Allah ma alkawarin Allah, balanta alkawarin ka. Suka saba wa alkawarin Allah, balanta kai alkawarin ka. Kai ka ɗauki rayuwarka, ka ɗauki kaza ɗinka. Abin tausayi, bakin cikin mutanenmu, su yi ta kwasan kuɗi, su yi ta ɗiban dukiya arzikin ƙasar suna kai waɗannan mutanen. Abin tausayi, abin bakin ciki, yanzu wai ƙasashe har ribibi suke su haɗa hulɗar jakadanci da Isra'ila, tushen Yahudanci a duniya, tushen ƙin Allah, tushen faɗa da addinin Allah, Isra'ila. Abin tausayi, mutum musulmi buri yake wai ya je wai Isra'ila, ko a je a tura mutum ya je koyo wani kwas a Isra'ila na makirci na kaza da sauransu. Ku je ku tambayi Falasɗinawa su gaya muku suwa Isra'ila. Ku je ku tambaya. Wanda ba wanda yake wahal da musulunci yau a duniya irin wannan ƙasar. Duk inda ka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayani akan waɗannan mutane, to sifofinsu ne, ɗabi'unsu ne, 100%, 1000%. To kar ku sifantu da wannan muguwar sifa. Abu na biyu, ƙaryata annabawa. Sun kashe annabawa bila adadin. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya ce a rana ɗaya a tarihi sun taɓa zuwa suka kashe Yahudawa, suka kashe annabi mutum 70, suka yanka su 70. Abin mamaki, a can da a tarihi da safe kuma suka fito rana ta suka je suka ci kasuwarsu. Shi sa zaka ji duk inda ka ji Qur'ani yana cewa wa yaqtuluna al-anbiya ko wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma Allah ya ta cewa bi ghairi haqqin ko bi ghairi al-haqq, duka ya zo a cikin Qur'ani. Wallahi duk Yahudawa ne. Dan haka suke bita da kulli, suke bibiyar ƙasashe na musulunci. Duk inda ƙasashen musulunci suke, suna da tsarin karantarwarsu, suna saka Qur'ani ana karantar da yara, sai sun hana yin Qur'ani nan. Shi yasa za ku ji wasu ƙasashen ana cewa ai a cire duk ayoyin da suke a cikin na Qur'ani a cikin syllabus ɗin karatu, a cire. Suna nan a ƙasashen Laraba, suna nan suna kafa musu doka suna yi. Mu kan damu wa yake magana mu ma mu nan? Wa ya san wani Qur'ani a wata sakandare ko wata firamare? Wa yake Qur'ani? Ina wa ya san Qur'ani a waye ko ne ko ba za su bari a sa ba wallahi. Amma an saka Hausa, yanzu muhimmancin Hausa ya fi na Qur'ani? Mu a sa mana ma mu kaɗai ma mu a jihohinmu na musulmi ma a ce Qur'ani yana daga cikin mutatallaba da ake so yaro ya koye shi tun daga firamare zuwa sakandare ya ci. Ku je ma baya cikin abin da jami'a take buƙata a ce mutum ya ci kafin ya shiga. Ku bari ma mu yaran mu masu ga yana da muhimmanci su zana WAEC da NECO akan Qur'ani, wallahi ba za su bari ba. Kuma suna da musulmi waɗanda suke kan ra'ayi irin nasu da tunani irin nasu. Aka sa civic education? What is civic education? Aka sa kaza, aka sa duk wani abu mai amfani na duniya, ana tunanin mai amfanin duniya ne, an ɗauko shi an sa shi. Me yasa ba za a sa Qur'ani ba? To abin da zai baka tausayi shine saboda tsabar bala'in tasirantuwa da aƙida irin ta Yahudawa, mutum musulmi zai zo ya buɗe private school, wallahi malam, ya kashe miliyoyin kuɗi, wallahi ba darasin Qur'ani a ciki. Ku duba duk a garin akwai masu makarantu, manyan makarantu, amma ba akwai da Qur'ani. Haka kurin zaka ɗauki ɗanka ka je kai shi shekara 6, shekara 10 a makarantar da ba a koya mai Qur'ani, kuma su cinye lokacin. In ya gama ƙarfe 2 sai a ce akwai lesson, kuma ba za a sako shi ba sai 5, 5 kuma an jibge shi da homework. Da haka idan ya zo gidan, wannan homework ɗin zai ta yi, bai sai ya je masallaci magariba da isha'i ba.
Yaƙar tunani an gama da mu, an kammala da mu, amma ban farga ba. Wannan ɗin wai muke gani shine wayewa. Duka ka ɗauka ka ajiye, yana daga cikin tsari na irin waɗannan mutanen. Wallahi tallahi ayyuhal ummal islamiyya, duk ranar da kuka wayi gari aka raba ku da Qur'ani, babu asarar da tafiye muku wannan. Ina gaya muku wannan. Kuma hanyar da za a ci nasara akan yakar musulunci da musulmai ba da makami ba, a nesanta su da Alƙur'ani. Saƙo ne a dunkule, ina da fashin bakin sa, hudubobi nan gaba za su zo insha Allah. So waɗannan mutane mutane ne masu ƙaryata Allah, ga kashe annabawa, sun kakkashe annabawa. So me yasa suke kashe su? Saboda ba su yadda da saƙon annaba ba. To kai yanzu damuwar ka kai kuma saƙon annaba kake so ka raya, kaga ba kai ba zaman lafiya da mutanen nan. Da ka duk wanda zai raya hanyar annabawa za su yaƙe shi, ko da yanzu din ba annabin. Yaƙin nan kuma ba sai an sa bindiga ba malam, yanzu karka ce wai yaƙi sai da bindiga, abin nan ba da bindiga yanzu ake yaƙi ba. Akwai yaƙuƙuka da ake a ƙarƙashin ƙasa, ya fi bindiga illa, ya fi bindiga. In bindiga ne za a harbe ka ne a binne ka an tafi, amma akwai yaƙin da za a yi gaba ɗaya automatically za a canja ka ne kai ɗin. Da kai ake sallah, da kai ake ibada, amma tunaninka tunani ne na Bayahude, kuma kowa baka yarda da shi ba in ba wanda ya zo da wannan tunanin da wannan tsarin ba. Allah ya ba da labari ya ce yanzu afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Yanzu shikenan duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da ranku baya so sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, ku ƙaryata wasu annabawan kuma ku kashe wasu, in ji Qur'ani. Ana gaya musu wannan abin suka ce mu fa zukatanmu a jimƙe suke, zukatanmu a rufe suke, mu ba ma ji ba ma gane abin da ake faɗa. Qulubuna ghulf. Allah ya ce bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu kafircin su. Fa qalilan ma yu'minuna, kadan ne suke yin imani a cikin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo Annabi Musa, ay Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi ma Annabi Isa ba su ƙyale shi ba. Ku ji wannan kisar, ku ji wannan tarihi, yana da muhimmanci. Lokacin da Annabi Isa ya zo ya fara da'awa, waɗanda suka fara tuhuman Annabi Isa su ne Yahudawa. Kai ka ɗauka Kirista da Yahudu wai kansu a haɗe yake ko kaza ka sauransu. Ba karan tarihi ba ne, addinai ne daban-daban, kuma faɗa ake da ƙiyayya. Sun haɗe kansu ne don su yaƙi musulunci yanzu. Haɗin baka ne ba haɗin zuciya ba ne. Amma ba Yahudi a wurinsa Annabi Isa ƙarya ne. Suka ce Annabi Isa ɗan zina ne. Su ne suka fara cewa Annabi Isa ɗan zina ne. Duk wanda ya zagi Annabi Isa a bayan ba Yahudi yake. Suka ce waladu zinan, haka suka faɗa. Kuma haka yake a cikin littattafansu gabaki ɗaya. Duk muna da references na littattafan Yahudawa da suka tabbatar da cewa Annabi Isa ɗan zina ne, wal iyazu billah. Amma yau ina Kirista, ina wannan karatun? Sun yadda su haƙura da bambancin da ke tsakaninsu don me? Don su samu wata biyan buƙata. To yanzu idan har ba Yahude da Banasare sukan iya haƙura da wasu manufofinsu su haɗu don su cimma wani burinsu na yaƙar wani addini kamar musulunci, to yanzu ni da kai da muke da bambancin fahimta akan wasu abubuwa, shikenan ba za mu iya zama akan teburi guda ɗaya ba wata rana mu tunkari wata barna da take tunkarar mu za ta cinye mu gaba ɗaya. Ashe musulmi mu ya kamata mu duba mu gane. Wataƙila jam'iyyar siyasa ta raba ka tsakaninka da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya a gida ko a unguwarku, ko ra'ayin fahimta na wani abu ya raba ku, ko na addini ko na sauransu. Amma ga wani bala'i nan ya tunkaro ku wanda in kuka bari za a muku ɗauki ɗaɗɗaya, a cinye maƙiyin, a cinye masoyin gaba ɗaya. To sai ku duba ku ga a ina za ku iya haɗuwa, a wace hanya za ku iya haɗuwa don ku tsaya ku tunkari barna. Akan iya haɗuwa don a tunkari barna. Wannan sunna ce ta rayuwa. Mara wayo shine yake cewa bari in tsaya ni kaɗai zan yi. Akwai abin da wallahi ya fi ƙarfinka. Ku fahimci wannan saƙon, shi ma zance ne a dunkule. Fata na Allah sa yan uwa su gane. Suka karyata Annabi Isa, kai har da awar kashe shi suka yi, suka ce za su kashe shi ko su kashe shi ma. Allah ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam A'a, Kirista ne suka ce sun kashe Masihu? Yahudu ne suka ce inna qatallal masiha Isa ibn Maryam, mun kashe Masihu Isa dan Maryam. Rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ne yake hikaya ya ce Rasulullah din, ba wai sun yadda su Rasulullahi ba ne shi. Allah ce ba su kashe shi ba, ba su soke shi ba, kamar su aka ɗauko kawai aka sa musu, amma ba su iya kashe shi ba. Yahudawa sun bayyana yaƙinsu akan tauhidi ƙarara, kamar yadda suka yaƙi shi Annabi Isa a zamaninsa akan da'awar da yake ta gaskiya, shi akan addininsa na gaskiya a wannan lokaci. Ya ku yan uwana, zan rufe da ambato wasu ɗabi'u marasa kyau da Allah ya zargi Yahudu da shi, ba don komai ba, don ni da kai mu kiyaye kar mu sufantu da waɗannan Yahuda, wato sifofi na Yahudawa. Bai kamata musulmi ya zama yana tunani irin na Bayahude ba. Bai kamata musulmi ya ce wai zai yi rayuwa a gidansa irin rayuwar Yahudanci ba. Ku watsar da abin da Allah ya yi muku gata da shi, ku zo kuna lalumo rayuwar ƙazaman mutane. Kuka ce rayuwarsu ita ce rayuwa. Rayuwar da musulunci ya zo muku da shi, manzon Allah ya zo muku da shi, kuka ƙaryata, kuka kore. Daga cikin waɗannan sifofi da Allah ya zarge su ya soke su, akwai ƙarya. Babban ƙarya da suka yi, suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Ƙarya maƙaryatan mutane ne. Wannan a matakin farko kenan. Kenan duk wani abin da za su iya kawo ma na rayuwa na tsari, za su yaudare ka ne. Amma kai musulmi an riga an yi maka bayanin su waye su, sai dai kai mu'amala da su bisa ga maslahar ka kawai da amfaninka, amma kar ka yadda su ruɗe ka akan addininka. Yahudawa sun tuhumci Allah, sun ce Allah marowaci ne. Ku ji mugun zance malam. Sun ce Allah marowaci ne. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, wai hannun Allah a daure yake, a kunkume yake, baya bayarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Su ne hannayensu a kunkume aka daure su, kuma Allah ya tsine musu albarka akan wannan mummunan zance da suka gaya wa Allah. In taƙaice muku zance, babu wani ɗan adam da ya gaya wa Allah bakar magana irin ba Yahudi. Ku san su, ku san ina suke, kuma ku san su suwaye ne. Kar ku manta, wannan ƙarya ita ce mafi munin abu da ɗan adam yake sifantuwa da shi, ƙarya. Amma yau musulmi nawa suka sifantu da ƙarya? Musulmi nawa suke cin abinci da ƙarya? Musulmi nawa suke rayuwa akan ƙarya? Musulmi nawa suke mu'amala ƙarya? Kasuwanci na ƙarya, mu'amala ta ƙarya, wane ne ƙarya? Kowa sai kai mai ƙarya, rayuwarka ƙarya, kuma kana zuwa masallaci ka zauna, ka zama cikakken Bayahudi baka sani ba. Duk yanda mutum zai yi ƙoƙari ya guji ƙarya a cikin mu'amalarsa. Wallahi tallahi ina gaya maka, in ka zama maƙaryaci, wato kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ina tabbatar maka wallahi idan ba ka yi da gaske Allah ya maka arzikin tuba ba, tabbas sai ka shiga wuta. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Idan mutum ya saba da ƙarya, Allah zai ce ku rubuta shi maƙaryaci ne. Kamar in mutum ya saba da gaskiya kuma zai ce ku rubuta shi mai gaskiya ne. Amma kaga babban mutum yana ƙarya, mutum ya shiga gidan rediyo ya ta zabga ƙarya, yana gamawa yara ƙanana su ce maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Shi kansa yana magana yana ƙarya yana dariya, mai sauraron sa ya san ƙarya yake. Kullum sai sun yi wa mutane ƙarya. Ina kima take, ina daraja take? Ai ba mutum maƙaryaci, ai ba mutum ba ne ai. Kar ka yadda ka sifantu da wannan muguwar sifa, ka gaya mutane gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi. To sifa ce ta waɗannan mutane Yahudawa, kuma lalle yana daga cikin sifa mafi ƙasƙanci da ci baya da lalata tunanin mutum. Kuma babban dalilin da yake nuna mutum fanɗararre ne shine kaga yana da ƙarya a cikin al'amuransa. Allah ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Duba yadda suke yi wa Allah ƙarya, ƙarya ta isa babban zunubi mabayyane. Yahudawa sun tuhumci Allah, sun ce talaka ne, can sun ce marowaci, nan sun ƙaryata shi, nan kuma suka ce shi menene? Talaka ne. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ƙarara suka ga annabi cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata.
Allah ce ba komai, sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Za mu rubuta abin da suka faɗa, za a zo kiyama, da kuma kisan annabawa. Allah ya daɗa tuno da su wani laifi da suka yi ta yi bayan ƙaryata Allah ko bayan cewa Allah talaka ne, to kuma gashi nan sun kakashe annabawa, za mu haɗu da su, in ji Allah. Su ƙaryata Allah, su ƙaryata annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yahudawa su ne mutanen da suke na gaba akan cin riba. Duk inda ka ga asalin riba a duniya, ba Yahudi ya kawo ta. Wannan ribar da ake ta fama da mutane yau sun kasa fahimta, ko kuma son zuciya ya hana su su daina mu'amala da ita. Riba, asalin riba malam, Yahudawa ne suke zuwa suke bayar da bashin kuɗi ko kaya ko wani abu. Sai suka kawo tsarin duk ba Yahude in ya zo zai biya su ba zai ƙara ko kwabo ba, amma duk wanda ba ya Yahude ba in ya zo zai dawo musu sai ya yi ƙari. To kaji asalin riba. Bayar da rance, in ka zo dawo da shi a ce sai ka ɗora. Wannan shine tushen. Kuma Allah ya ta faɗa da maganar riban nan. Allah ya ce baya son riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Ya salam. Amma yau riba har matan aure a gidaje suna raba ta. Mace ta je kawunta ko yayanta ma'aikaci ya bata jarin 250,000, ta je tana ba wa makota bashin shinkafa, bashin kuɗi, ana dawo mata da shi. Aikinmu riba, mu'amalolinmu na kasuwanci riba, in za mu ba da bashi riba. Akwai 'yan kasuwa Allah ya rufa musu asiri suna ba mutane bashi, amma wallahi da riba. Ƙararren mutum zai ce miliyan nawa kake so kuma nawa za ka ɗora mu? Ƙarara. Ina wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Bankunanmu, conventional banks, in banda yanzu da Allah ya kawo mana masha Allah bankunan musulunci, Taj Bank, Jaiz Bank, Taj Bank, wane ne bank, da waɗanda suke buɗe windows na Islamic banking ko tsarin Islamic finance, Allah saka musu alkhairi. Amma su suke patronizing ga bankunan nan tsarin musuluncin suke, amma Alhaji mai kuɗi wane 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 mai kuɗi kaza, gwamnati kaza, suwa suka zuba kuɗinsu a cikin waɗannan bankunan na musulunci? Suwaye, mutum nawa ne? Amma yau bankunan nan mafi rinjaye da ake mu'amala su suna kan tsari ne na yahudanci, kuma tsari na ba da kuɗin ruwa. Ba sai na maka bayanin illar kuɗin ruwa, yadda kuɗin ruwa ya kassara mutane ba. Wallahi kai ƙoƙari kafin Allah ya ɗauki ranka ka dawo da mu'amalar kuɗinka ta hanya tsarkakakkiya, kuma ka daina mu'amala da riba. Allah yana kwashe albarkar riba, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Amma sadaka Allah yana ƙara ta, amma riba Allah yana rugurguje ta. Yanzu yau gashi nan interventions da ake samu, gwamnatoci ana ta ba da kuɗi, federal government wane ne, kuɗi ne fa za a ba wa mutane a taimaka musu a ƙasa su yi noma, a taimaka su yi kamfanoni. Gaba ɗaya federal government ta zo an gina abubuwa akan riba. Da haka sai a ba da biliyoyin kuɗi na fitar hankali, amma ba musulmi a ciki. Masana harkar hada-hadan kuɗin nan suna faɗa cewa yanzu bincike ya nuna da yawa daga cikin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take bawa Najeriya, 'yan Najeriya, don su jajari, don su yi kamfanoni, don su yi kaza, musulmi ba su da rabo a ciki. Saboda me? Ba sa cin riba, ba za su yi mu'amala da riba ba, sai dai masu rauni a cikinsu. Amma arnan ƙasar nan duk su suke cinye kuɗin nan. Me amfanin shugabancin da jagorancin da muke da shi na musulmi a cikinmu? Waye ya ce dole sai an bayar da riba? A yi mana wani tsari mana za a cire mu daga wannan tsarin. Kafiri sai ya je karɓi naira miliyan 1000, biliyan 5, biliyan 20, biliyan 100, naira miliyan sau dubu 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 kaza, ya je a bashi, ya je ta kamfanoni. Nan da shekaru kaza za mu wayi gari mu zama bayansu, saboda su kaɗai gwamnati take taimakawa. So muna kira tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila in yana da iko, wannan tsari da gwamnatin tarayya take bayar da kuɗaɗe na taimakon noma, kuɗaɗe na taimakon kasuwanci, kuɗaɗe na kamfanoni, kuɗaɗe na kaza, a cire mana wannan tsarin interest ɗin, a cire mana. A yi duk dabarar da za a yi, duk bokon da za a yi, a yi bokon, a ba mu kuɗin nan mu amfana da shi, amma a cire mana harkar ruwan nan. Ina jin idan sanatocinmu da 'yan majalisunmu da sarakunanmu sun mana wannan, to ba ƙaramin taimakon addini suka yi ba. Amma muna ta mutuwa da talauci. Ga kuɗi malam, kuɗaɗen nan akwai shekarun da aka yi nan jihar Kano, wallahi mai da biliyoyin kuɗi aka mayar.
Mu ne muke da noman, mu muke da ƙasar noma, amma ba mu amfanuwa da kayan kuɗin da ake bayarwa amfana saboda riba. We are Islamic oriented, so ba za mu yi mu'amala da riba ba. Kuma constitution ya kamata ya respecting addinin mu. Shi cin riban ba Yahudanci ba ne, ba wani addini aka bi ba. To ya za a yi favoring wani addini akan wani addini? Tsoron me kuke ji? Alhamdulillah, an fara kawo 'yan tsarurruka kaɗan kaɗan kaɗan, kamar yadda muke ji ana sanarwa Central Bank ta buɗe wata ƙofa ta ba da taimako wa mutane da babu ruwan a ciki, amma har yanzu abin bati jiddan, baya tafiya. Sai gwamnatin ta kare ta tafi, ba ku ba mutane kuɗi ba. Duk an gaya mana, duk mun ta huɗu ba a cikin form ayi kaza kaza, za a ba da kuɗi ba ruwa, har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Wasu suna ta murƙushe tsarin saboda kar a ba ɗan arewa ya kuɗi, kada ɗan arewa ya gina kamfani, kada ɗan arewa ya sai jiragen sama, kada ɗan arewa ya kaza. Malam, kuɗaɗe ne ga sunan ana kawo su barkatai daga ƙasashen waje. Wasu ma grant ne, kyauta suka ce a bayar ma, duk mun sani. So muna neman a yi mana wani tsari da za a fitar da mu daga wannan tsari na Yahudanci. Daga cikin sifar waɗannan mutane akwai hasada. Ba Yahude ba wanda ya kashe hasada a duniya. Ƙin Allah, ya ƙi ni'ima, in dai ya ga wani da ni'ima to baƙin ciki yake. Su shi yasa ba sa son musulunci, saboda me? Babu addinin da yake rapid yaɗuwa a duniya irin musulunci. So kuma su ba Yahudawa ba wanda ya fi su hasada, shi yasa suke yakar musulunci ta hanyar da duk suka ga dama. Su kawo muku tsari a karatunku, su kawo muku tsari a jami'o'inku, su kawo muku tsari a siyasarku, duk abin da za ku yi sai abin da suka je suka ce ku yi. Ku gaba ɗaya ba ku da tsari, ku ba ku da naku tsarin, ku ba ku da tunani kawai. Saboda suna bakin cikin alherin da zai same ku, kun samu kaza, kun samu kaza. Da haka su za su rinka remote controlling naku daga can inda suke sai inda suka ga dama. Ga shegen kwaɗayin a rayu ba za a mutu ba. Duk wanda ya sifanta da sifa ta ƙin wani, hasada, ba na son wani ya ci gaba, ba na son wani ya samu ɗaukaka, ka kasa bacci saboda ɗan uwanka ya samu aiki, ka kasa bacci saboda jarin ɗan uwanka ya fi naka, ka kasa bacci saboda wani ya samu arziki, ka kasa bacci saboda kaga wani ya samu wadata da yalwan arziki, ka shiga uku. Za ka yi ta rayuwa cikin baƙin ciki, kuma kullum ka fita sai kaga wanda ya fi ka. Haka Allah ya rayuwa. Nawa nawa ne uba zai haifi ɗan ya zama shi yake ɗaukar nauyin gidan? Nawa nawa ne ɗan wane zai zama ubansa ba kowa ba amma ya zama wane? Nawa nawa ne wanda bai gaji mulki ba kuma yanzu zai zo ya mulki? Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli? Yanzu hasada kuke wa mutane saboda Allah ya ba su falala? Ka daina gaisa da makocinka saboda Allah ya rufa mai asiri? Kaga kasuwarsa tana ja, kaga ofis ɗinsa yana samu, sai zagin mutane, sai hasada, sai kiyayya, sai bita da kulli, sai sharri. Kana musulmi, kana sallah, ka sifanta da sifa ta Yahudawa. Ga shegen kwaɗayin son a rayu a duniya, ba a son mutuwa. Na'am, kowa baya son mutuwa, amma aibin shi ne mutum ya ta bauta wa duniya, ya ce shi ba zai mutu ba, baya son ya mutu, kuma zai iya yaƙa duk abin da zai kama ya zancen mutuwa. Ahrasun nasi ala haya, ba wanda ya fi son ya rayu a duniya ya more mata irin ba Yahude. Mu ko musulmi, kar ku manta, yanci rani ne. Allah cewa yayi karaki binista, annabi cewa karaki binista zalla tahta shajaratin. Ai mu a duniya kamar matafiyi ne da yana tafiya, rana ta dame shi, ya tsaya a gindin bishiya ya sha inuwa. In ya gama ina za shi? Zai tafi masaukinsa. Kuma wannan zaman da kuke a nan, wallahi tallahi sai kun tafi gaba ɗaya. Kowa sai ya tafi. Shekara 100 da ta wuce duk kayukan nan ba su ba ne. Kuma shekara 100 da za su sake zuwa, wala Allah da yawa kayukan nan ba su ba ne. Watanni kaɗan ma da za su zo, waɗannan kayukan ba su ba ne. An tafi ina? An tafi kabari, an tafi lahira. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum adda. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. والسلام.